Jagora bai sahalewa kowa ya shiga kowace jam'iyya ba. Mutane ne suka ɗauki bayanin shi suka yanke. Jagora ya ce rigingimun zaɓe da za a yi da akwai sauran lokaci. Wayanda suke sun yi ɗawainiya, sun ba da gudunmawa, sun hidimta ma gwamnatin da take ci a yanzu, sai kuma gwamnati ta zo ta takura musu cewa lallai sai dai su yi zaɓi, ko su zaɓi su bi jagora ko kuma su zaɓi su tsaya da gwamnati. Wayanda suke ciki su zauna su yadda su tafi da gwamnati su ci shiru. Idan lokaci ya yi, in dai ɗan Kwankwasiya cikakken ɗan Kwankwasiya ne, idan dare ya yi wallahi zai nemi gidan ubansa. Muna kyautata zaton, muna sa ran cewa wayanda aka ce musu ba cewa aka yi su shiga wata jam'iyya ba, su zauna tare.
Yadda ake ta wato sato kasa katse, musamman ma ya dangane da rabewar tsarin Kwankwasiya biyu, a gwamna ya ja nasa mutanen, a Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ja nasa mutanen. Wai ku menene dalilin da yasa kuka tsaya kai da fata tare da Madugu?
Eh, a dalilin da ya sa muka tsaya kai da fata tare da Madugu tsakaninmu mutuka raba, a dalilai ne da suke da yawa. Amma daga ciki akwai babban dalili guda ɗaya. Akwai buri na ɗaya daga cikin magabata dattijan ƙwarai da muke da su a ƙasar nan, shine Malam Aminu Kano. Kwankwaso shine mutum ɗaya tilo da muke da shi jagora da yake a raye yanzu, wanda ya cika wa Malam Aminu Kano burinsa na ganin cewa ɗan ba kowa ba ya zama kowa ba tare da ya san kowa ba. A dalili zai tabbatar da haka, duba da jama'a ko yau mun yi taro, da yawa daga cikin yaran da aka ɗauko waɗanda suka zo suka yi magana scholars, waɗanda da yawa daga cikinsu sun zama su lecturers ne a ƙasashen waje, wasu likitoci ne, wasu professors ne, wasu suna nan gida Najeriya suna ba da gudumawa. 'Ya'yan talakawa ne da suka fito daga ƙauyuka, waɗanda iyayensu ba su da halin da za su biya wa 'ya'yansu kuɗin da za su shiga airport su ga jirgi. Amma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine mutum ɗaya tilo da ya zaɓo irin waɗannan yara masu hazaƙa, ya ɗauke su ya kai su ƙasashen waje, suka dawo suka zama wasu.
Amma fa ana maganar yadda za a samarwa da Kano mafita, sannan kuma a kaucewa irin tarzomar da aka fuskanta a shekarar 2029, 2023 a lokacin da aka yi zaɓe. Kana kuma a rage wa jihar Kano taraddadin da take fuskanta na matsaloli da barazana wadda ake cewa daga sama suke kunno wuta. Idan kuka shiga jam'iyyar nan komai zai koma ya daidai, sannan kuma a ci gaba da gudanar da gwamnati salin alin.
Ok, to shigan mu jam'iyyar shine zai sa komai ya koma daidai. Wuta da take ta kunnowa a sauran jihohi wanda APC ɗin ita take mulki, kuma wa ya kunna ta, wa kuma zai je ya kashe musu? Rikicin da suke da shi na cikin gida sun kammala da shi ne su jam'iyyar APC ɗin a jihar Kano sun kammala rigingimunsu ne na cikin gida. Sannan idan za mu koma jam'iyyar APC ɗin, wani tanadi aka yi wa talakan jihar Kano da talakan Arewa da kuma talakan Najeriya? Kamar yadda ya tambaya, ai bai ce ba za mu shiga APC ba. Idan APC sun yadda da kurakuran da suke da cutarwa da ake yi wa arewacin Najeriya, za a canja tsari, a fitar da tsari wanda zai yi adalci wa kowa. To babu laifi idan jagora a karan kanshi ya gamsu, ya aminta da wayannan tsare-tsare da sharuɗa da ya kafa musu sun yadda, ya ba da umarni mu kuma mu bi.
Amma an daɗe ana maganar cewa jagora zai koma jam'iyyar nan, jagora zai koma jam'iyyar nan, aka ji shiru. Wataƙila shine dalilin da ya sa su kuma suka koma ta ɓangaren gwamna suka neme shi har aka kai ga matsaya da amincewa kan cewa shi ya yadda zai shigo.
An kai ga matsaya da amincewa ne?
Shi Abba ya yi amince tunda ya nuna alamun shi zai tafi.
Eh to muna jira tukunna, idan ya tafi kuma to sai mun miƙa ƙoƙon, mun miƙa abin tambayan mu gare shi a baya, har yanzu tambayar tana nan. Sai a fito a gaya wa talakan jihar Kano wani tanadi aka yi masa a jam'iyyar APC, sannan kuma haƙoƙi da yake rataye a wuyansa namu na mu 'ya'yan jam'iyyar NNPP, na 'ya'yan Kwankwasiya, na ɗawainiya da muka yi masa, na ejen ejen da suka ba da gudunmawa a lokacin zaɓe, na jama'a da suka fito suka raka zaɓe suka tabbatar, na mutane da suka ba da lokutansu da dukiyoyinsu da lafiyansu, wasu ma har suka ba da rayukansu, shi kuma ya za a yi da shi?
Dama da kun yi ne don a biya ku?
E, hakika dama duk wanda ya ba da gudunmawa yana sa rai a biya shi. Mun ga waɗanda ba su ba da gudunmawan komai ba ma an biya su. Akwai waɗanda sun hidimtawa gwamnati suka yi a gwamnatin da ta gabata. An tattara an ɗauki kuɗi daga cikin bitar mali Biliyoyin nerori an ba su. Ina ga babu laifi idan wanda ya wa jam'iyya ɗawainiya ta kai ga gaci, idan an cire kuɗi daga cikin bitar mali an biya shi. Ko da bai dan a biya shi ba.
Taken Kwankwasiyar ku fa
Amma an ce ka gaida mai gaishe ka, wannan shine gaskiya. Mutunci ya fi kuɗi.
Amma yanzu ya za ku zo kuna fito da irin wa'annan maganganun, anya ba an koma opposite ba kenan?
To anya kuwa akwai mutunci a cikin ka taimaki maƙiyinka sannan kuma ka danne masoyinka? Ai mutunci shine wanda ya nuna maka mutunci. Hausawa suka ce ka gaida mai gaishe ka ko da ba zai ansa ba. Ina ganin mutunci shine ka ɗauki mutumin da ya taimake ka ka taimaka masa, ba ka ɗauko wanda bai taimake ka ba ya yaƙe ka ka taimake shi.
Da dama sun fara maganar cewa shi kansa Madugun ba wai yana yi don talaka ba ne, yana yi don makomarsa ne, saboda an jiyo shi ƙarara yana cewa da a ce an yi mai tayin da ya kamata zai shiga jam'iyyar APC.
A'a, to ban sani ba abin da an tambaye shi yayi bayani akan abin da yake nufi.
Ya ce shi yana neman takarar shugaban ƙasa ko kuma mataimakin shugaban ƙasa shine zai iya kai shi jam'iyyar APC.
Yau ɗin nan mun zauna Idan aka ba shi Shugaban ƙasa ko aka ba shi mataimakin shugaban ƙasa, muna kyautata zaton zai dawo da Najeriya turbanta ta koma tana tafiya akan daidai. To wannan shine abin da yake nufi. Sannan kuma ayyuka na alkhairinsa da ya shimfiɗa suna nan a ƙasa, mutane suna ji, suna gani, suna iya taɓawa. Wannan shine dalili idan an yi masa tayi na cewa ka zo muna da platform, za mu baka gudunmawa, za mu barka ka yi duk abin da ya kamata, ka zo kai mana takara. Babu laifi idan ya shiga jam'iyyar APC ya yi takara domin ya fito da talaka daga cikin halin da jam'iyyar APC ɗin ta jefa shi a ciki. Ina ga zai zama kamar wannan wani dama ne aka bashi na ya zo ya gyara jam'iyyar APC kamar yadda yake yi a duk inda ya shiga.
Jam'iyyar APC da ya kira ta ta barayi ce, ta mutanen da suke aikata abin da ba daidai ba, ta wa'anda za a canja gwamnatin kuma suka canja ta a wancan lokacin, kuma yanzu sai a gan shi ya ƙara dawowa cikin wannan jam'iyyar.
Kar ka manta Jam'iyyar APC jam'iyya ce ta siyasa wanda take har kullun jama'a suna shiga, wa'yansu kuma suna fita. Sannan ita jam'iyyar APC ba ita bace take da matsala, mutanen da suke cikin jam'iyyar APC su suke da matsala. Muna kyautata zaton idan an samar da shugabanci na gari, an samu mutane tsayayyu waɗanda ba za su ci amana ba, ba kuma za su ga ana cin amana su bari ba. Idan sun shiga ba laifi ba ne idan wanda ya ce da ba zai yi ba ya dawo ya yi saboda mutanen kirki a ciki.
Yanzu a kalaman jagora ne ya nuna cewa shi ma zai iya shigowa wannan jam'iyya, kuma a jiya ya ba da damar duk wasu masu riƙe da madafun iko ko kuma mukami a cikin gwamnati ko kuma zaɓaɓɓu da su shiga cikin jam'iyyar APC, shi ya sa hale musu. Wai menene dalilin da ya sa ake ta jin har yanzu ana jan kafa akan maganar gwamna?
Jagora bai sa halewa kowa ya shiga kowace jam'iyya ba. Mutane ne suka ɗauki bayanin shi suka yanke. Jagora ya ce rigingimun zaɓe da za a yi sai dubu akwai sauran lokaci na 2027, yanzu muka shiga shekara ta 2026. Wa'yanda suke sun yi ɗawainiya, sun ba da gudunmawa, sun hidimta ma gwamnatin da take ci a yanzu, sai kuma gwamnati ta zo ta takura musu cewa lallai sai dai su yi zaɓi, ko su zaɓi su bi jagora ko kuma su zaɓi su tsaya da gwamnati. To ina ga babu laifi idan kana da haƙƙi ka tsaya. Abin da ya ce mana yau, ya ce a zauna a ci shiru. Wa'yanda suke ciki su zauna su yadda su tafi da gwamnati su ci shiru. Idan lokaci ya yi, in dai ɗan Kwankwasiya cikakken ɗan Kwankwasiya ne, idan dare ya yi wallahi zai nemi gidan ubansa. Muna kyautata zaton, muna sa ran cewa wa'yanda aka ce musu ba cewa aka yi su shiga wata jam'iyya ba, su zauna tare.
Ai kuwa za su zazzage ku in dai sun riga sun fahimci wannan karatun naku.
A'a, in suka zazzage mu shikenan, dama ai sun tabbatar da abin da muke zargi kenan.
Me kuke zargi?
Na cewa ba an juya tunaninsu, sun tashi daga cikin mutane, sun daina karɓan shawarwari daga gurin waɗanda suka ba su gudunmawa. Kar ka manta mutanen da suke ganin cewa akwai buƙatan a zo a shiga, da yawa daga cikinsu ba su ma san yaya ake shiga zaɓe ba, ba su taɓa cin zaɓe ba. Shi jagoran dai shi ne ya ɗauko su, shi ne ya ɗauko su ya nuna musu yadda ake shiga zaɓen, ya sa musu sha'awan zaɓen, ya ba su dama, ya ba su gudunmawa, suka zama abin da suka zama. To idan yau ya zo ya ce wa'yan na haɗa ku ku je ku yi tafiya tare, idan sun zubar, idan sun ba ku ku karɓa, in sun kore ku ku dawo gida. Lokaci zai alƙalanci. Ai tsakaninmu da shekara 2027 lokaci ne ƙalilan. Muna sa ran idan ma wahala ce to kaɗan ce, idan kuma daɗi ne to kuma daɗin kaɗan ce. Muna so su je su ƙarasa jin daɗin ne su dawo gida. Idan kuma an kore su to su zo mu zauna, wahalan ƙalilan ne, mun yi wahalan shekara 8.
To wannan na shekara ɗaya da wani abu ba zai kashe mu ba. Muna kuma sa ran insha Allahu lokaci zai alƙalanci, jagoran zai fito da wanda yake ganin ya dace, kamar yadda ya dinga fito da mutanen da duniya suka yadda ba su dace ba, aka jarraba kuma suka ba da gudunmawa, to zai kuma fito da mutane. Irin abubuwan da suke faruwa a jihar Kano da jagora ya saka har mu da muke kusa da shi muna jin nauyi da kunya na mu je mu tsaya kusa da shi, ganin mutane da suka yi masa butulci, ganin mutane da ya taimaka musu suka ci amanansa. Amma samun jagora irin shi, idan muka rasa shi mun yi asara, ba za mu iya mai da gurbin shi ba, sai dai wani al'amari irin na Ubangiji. Ka samu jagora wanda za a yi ta kawo mishi sara, ana cizo, ana duka, yana kau da kai kamar bai san ana yi ba, irin shi ba yana tunanin akwai.
Amma irin wa'annan surutan da yake, ana ganin kamar anya kuwa a Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne, duba da a wancan lokacin da Ganduje aka raba gari da Ganduje, tafiyar sai ya ja bakin sa ya shiru, amma yanzu an kasa yin shiru, me ya faru?
Ba magana a yi shiru ba ne, magana ne na abubuwa ne ake ta yi a ɓoye. Dole shi ne kaɗai mutum ɗaya da yake da alhakin ya fito ya wa mutane al'umma bayani, duba da alaƙar da take tsakaninsu da shi mai girma gwamna da ke ci a yanzu. Tsohuwar alaƙa ce, mun yi magananta a nan ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. To idan ka duba irin gudunmawa da shi ya bashi, duk wani abu da ake jin daɗi da shi na rayuwar duniya wanda jagora ya taɓa ji, sai da ya jawo shi ya ce mishi zo ka ji. Alaƙa tsakaninsa alaƙa ce da babu wanda ya isa ya shiga sai Allah. To kuma cikin ikon Allah ɗin sai aka samu wata ɓaraka ta taso wanda kowa ya zama in shock. Ni kaina abin yana min ciwo, yana ɗaga min hankali matuƙa. Ina mamakin yadda abin yake, wanda wannan dalilin ne yasa mutane suke ta tunanin ko kuma drama ake yi. Idan jagora bai fito ya wanke kansa ba, ya yi wa al'umma bayanin gaskiyan abin da yake tafiya, mutane za su ci gaba da lissafin cewa ko kuma a'a drama ne ko jagora ya shirya. Amma akwai magana da nake so in tura wa masu sauraron mu baki ɗaya. Wace dabara ce za ta sa jagora ya tura mai girma gwamna ya je ya shiga cikin maƙiyan shi jagora ɗin? Wani manufa jagora yake so ya cimma da zai tura mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya je ya haɗa kai da tsohon gwamnan jihar Kano, wanda tsohon yaro ne wa shi jagora ɗin, ya haɗa kai da tsohon sakatare wanda ya yi gwamnatinsa ya fita ya koma yana ta zage-zage, ya haɗa kai da mutane waɗanda suka ci amanan jagora, shi jagora ya koma ya tsaya shi kaɗai? Ba na tunanin akwai hikima a cikin wannan al'amarin na cewa akwai wani abu. Duk bayanan da shi jagora yake bayanai ne na hankali, kuma yana bayani ne ya ƙoƙari ya wayar da kan al'umma cewa ga gaskiyan abin da yake tafiya.